الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 24 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 96 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'idar Shi'a Al'isna a Shari'a, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Da yan ba su manta ba, muna ƙarƙashin tambaya ta 27 da ke magana akan ana samun tufka da warwara cikin abin da ya shafi malaman Shi'a masu riwaya. E, mala ya ce haka yana faruwa, har ma ya buga mana misali akan Zurara a karatunmu da ya gabata. Haka ne? Mala ya ce a ta'aliq mithlu hadha tanaqud kasirun wa kathir. Irin wannan tufka da warwara da ke cikin al'amarin jarh wa ta'dil a wajen Shi'a abu ne wanda ya yawa matuƙa. Malai ce ka Jabir al-Ju'fi wa Muhammad bin Muslim wa Abi Basir al-Laisul Muradi wa Yazid al-Ajli wa Humran bin A'yun wa ghairuhum, wa man yaku hadha sha'anuhum wa hadha ahwaluhum, فبأي شيء يحكم على مروياتهم وأخبارهم التي رووها? Mala yake cewa irin wannan tufka da warwara da irin wannan taɓargaza da suke yi a cikin abin da ya shafi jarhu wa ta'adil, idan mutane ya zama wannan shine riwayansu, shine abubuwan da suke yi, to kenan waɗannan riwayoyi nasu zai zama abin dogaro kenan. Duk waɗannan malaman da aka ambata, in ka je ka ji irin maganganun da suke faɗa kan masu riwaya, yanzu zai ce wane mutumin banza ne, taƙi kaɗan kuma sai ce babu mutumin arziki irin shi. Ba haka a cikin jarhuwar ta'adil. Wannan ya nuna cewa ba gaskiya ba ne abubuwan da suke faɗi gaba ɗaya. Suna faɗin maganganun ba sa cikin hayyacinsu, kuma ya nuna cewa su ba malaman jarhu ba ne, kuma mazajen ma ba ma sun san su ba ne. Saboda abin da ya faɗi yau, abin da zai faɗi gobe yana warware shi. Malai ce alƙasima kala shehu Tusi an aksari ulama'ihim wa musannifihim. Ɗaya daga cikin manyan malamansu a Tusi ya ce ya samo daga mafi yawancin malamansu da masu rubutunsu cewa inna kasiran min musannifi ashabina wa ashabil usul, ce da yawa daga cikin waɗanda suke rubutu a cikin wannan harka namu, yanhaluna al-madahib al-fasida, suna bin tsari mai ɓanna mai muni, wa in kana kutubuhum mu'tamida, ko da yake ma littafan abun dogaro ne. Ji maganganun banza, malamansu da masu rubutunsu sun bi hanya na ɓanna a cikin rubutun, a cikin littattafan, to amma kuma littattafan abun dogaro ne. Kun gane ma'anan? Eh, rubutun da malamansu suka yi da abin da ke cikin littattafan sun bi hanya na ɓanna wajen tattaro abin, to amma kuma littattafan abin dogaro ne.
Kai, Allah ka tsine ma Shi'a albarka. Yanzu ya wani abin zai yiwu? A ce to shikenan, zo, kin ga wannan da ke kawo zaki aura? Eh, wallahi barawo ne, mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, mashayi ne. Sai an gama lissafo ɓannan shi duka, a ce ga duk wani rukunin kai shi wannan ko shi ne iskanci. Shi ba ɗan iska ba ne, shi ne iskanci. Sai ce to amma kuma shi ya dace ki aura a matsayinki na mahaddacin Alkur'ani, mutum ne kirki mai tarbiyya, wacce ka san ya ta cika duk wani siffa na kamala. Sai a ɗauko irin wannan gangariyan ɗan iskan, sai a ce kuma ba wanda ya dace da ita irin shi. Yanzu wanda suke wannan hukuncin an ya sa da kangaru. To shine fa abin da sai da aka gama littafin iskanci ke cikin shi, kuma aka ce kuma shi ne ya dace ke addini da shi. Ka kai ma ɗan iskan kenan. Haka ne? Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Wannan bayani yana cikin littafin Alfihrasat Littabarsi, shafi na 32 a muqaddima, da Wasa'il Shi'a, juz'i na 20, shafi na 233, Alfa'idatu Sabi'a. Malici Allahu akbar, ma hadha tanaqud! Ku kalli wannan tufka da warwaran. Kutubuhum mu'tamada, littattafansu abun dogara ne, wa hum ashabu mazahibul fasida. Gano yau da kana ma jin Larabci sosai, nan ne zaka gane ɓannan maganan malam. Mazhabin fasida amma kuma mu'tamad. Ai tun da aka yi duniya ba a taɓa shigantaka kamar wannan ba. An gano wannan? A kira ka za ce kaga wannan naman, eh, yana da daɗi, amma an mulke shi da guban da kafin ka gama tauna shi ka mutu. To amma dai ɗanɗana, daɗin shi ya kai matuƙa, bismillah. Kaga da mai gaya maka da kai duka kun zama sakarkaru. Haka ne kenan. Duk wani ɗan Shi'a da ke bin wannan aƙida da wannan addini na ruɗani, da ya san wannan abin, wallahi da ba zai yi ba. Da sakarci ce Shi'a gaba ɗaya. Allah ya kyauta. Tambaya ne 28: Halal ijma'u hujjatan inda shuyukh mazhabi shi'i wa mata? Wai shin ijma'i yana zama hujja a wajen malaman mazhabin Shi'a? In yana zama, yaushe ke zama hujjan? An gane? Laysa bi hujja illa bi wujud ahada immatihim al-ma'sumin. Su ijma'i bai zama hujja a wurinsu sai in cikin ijma'in akwai ɗaya daga cikin limamansu ma'asumai. Qala allamatuhum Ibn Mutahhar al-Halabi: al-ijma' innama huwa hujjatun indana lishtimalihi ala qawli al-ma'sum. Yace su ijma'i na zama hujja ne a wurinsu kasantuwan akwai maganganun ma'asumi ciki, to za a ɗauka saboda shi ma'asumin, ba don ijma'in ba. Fa kullu jama'atin kathurat, duk jama'an da suka zo da yawa, au qallat, ko ‘yan kaɗan, kana qaulul imam fi jumlata aqwaliha, sai zama cikin maganganu da ra'ayin da aka karkata akwai imami ɗaya daga cikin imamanmu a ciki, fa ijma'uhum hujjatan li ajlihi, to maganan su ya zama hujja dan shi, ba dan ƙarfin dalilin da suka dogara a kai ba. La li ajlil ijma', ba wai dan ijma'in ba, dan shi. A to kaga a zubar da maganan kawai a ce ya ce a zauna lafiya. Ko jama'a, haka ba shi aiki. Kaga ijma'i bai daga cikin masadirar tashri'in su, alkitab, as-sunna, al-ijma, banda ijma'i. Wannan magana na cikin littafin su mai suna Tahzibul Husul ila Ilmi usul, shafi na 70 na Ibn al-Mutahhar al-Halabi. Kasan shine Ibn Taymiyya yake maraddi a cikin Minhajus Sunna. Wannan mugun dan Shi'a ne. Fal ijma' inna ma kana hujjatan li dukhuli qawl al-ma'sum fihi. Wai ijma'i yana zama hujja ne saboda maganar ma'sumi ya shigo cikin shi, la li ajlil ijma'. Kun gano wannan da kyau ko? Ba don ijma'in ba. To malam bai gama mana abu muka tsallake, ce haka duba Awa'il Maqalat, shafi na 121, alqaul fil ijma. Wannan magana ce na cikin littafin Kitabu As-Sara'ir al-Hawi Da Tahrir al-Fatawi, juz'i na 2, shafin 539, kitabun nikah, min fajar man fajara bi ammatihi aw khalatihi. To, man fajara bi ammatihi aw khalatihi, wanda ya zina da kanwan uban shi ko yar uban shi, ko kanwan uwar shi ko yar uwar shi. Li Abi Jafar Muhammad bin Mansur bin Idris al-Halabi. To, a ƙarƙashi waɗannan maganganun, Allah ya kiyaye. At-ta'liq, mala ya ce ma qimatul ijma' hina izin. To in haka ne a mazhabinsa, aqidansa, a fahimtar su, to menene kiman ijma'in? Ma damu ya taqiduna ismatu imamihim, muddin idan sun yadda imaminsu masumi ne, fa qawluhu wahdahu kafin, ai maganin shi kaɗai ta isa, ba sai an jona ta da na wani ba. Ko a watsar da ijma'in kawai a ce ya faɗa, ba shine muka faɗi a baya ba. Ba su girmama ijma'i sam. Duk abin da aka ce wa jama'a sun haɗu sun faɗa, in dai Shi'a na ciki, ina gaya muku, ka bar wannan maganin kawai. Abin da su yake ra'ayinsu ko shine ra'ayinsu. Duk yadda kuka zauna da su kuka ce kun yi yarjejeniya kaza, alaƙar ya ce fa wannan yarjejeniyar. Ba yarjejeniya da Shi'a sam, kuma ba su girmama ta. Yanzu misali, ba an kama Zakzaky ba? Eh, duk wani zama da gwamnati za ta yi da wani cin 'yan Shi'a, wai a cewa an tsara kaza, za a yi kaza, ko suna wannan maganan maganan 'yan iska, suna wannan maganan maganan banza, suna wannan maganan busan kare. Maganan take tabbatacciya shine maganan da aka yi da shi Zakzakin. Ya kada kusan wannan. Duk wani yarjejeniya da za a ce wai wani ya je ya yi a madadinsu, sai fa in shi ne ya gaya mai je ka ce. Za ka iya ɗaukan alkawarin da su ya ce maka eh eh, mun yadda, mun yadda, mun yadda. An jima ka ga ana yin wani abu daban. Za a ce ai wancan maganan da ka je kai ba da imami ka yi ba. Za ka wannan maganan da ita da maganan ɗan daudu wanda ya kawo daga karuwa, duk maganinsu ɗaya, duk matsayinsu ɗaya. Ya sa wadan ɗan shi a zai ce maka an zauna an daidaita, an fahimci kaza, an tsara, kar ka sake ka amince ma wannan abu. Duk kunkune wannan maganin ka zubar da ita kawai, ka ce zo da wata. Allah shi kyauta. Tambaya na 29: ma aqidatu shuyukhi mazhabi shi'i fi tauhidul uluhiyya? Me matsayin malaman Shi'a dangane da tauhidul uluhiyya? Ma'anan wannan shine tauhidin kaɗai ta Allah. Ya tabayyana zalika fil as'ila wal ajuba al ati insha Allah ta'ala. Malai ce to gaba na 30 da waɗanda za su biyo bayan shi, to su za su fayyace mana wannan me suka ɗauka dangane da kaɗai ta Allah, shi ɗaya ne ko suna da yawa, ko kuwa ko wasu allolin a ƙasa da za mu tattauna. Kaga wannan aƙidan 'yan haƙiƙa haka take a cikin Shi'a 100%. Addini ne na zagin Allah, addini ne cin mutuncin Allah kawai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.